نفس ذائقة الموت.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne.
Ka ce ba ka ɗauka ba ko? To sa kayanka. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk mutumin da ya ɗauki wannan kuɗaɗen, na rantse da Allah, ko bayan duniya da shi, wallahi sai ya mutu. Na rantse da Allah, dan sai na samu barkono guda 41 na zuba a turmi. Na daka shi, na kifa a kaina, na karanta yasin kafa 41, wallahi kowa ya siya mutu. In ban yi wannan ba, wallahi sai na samu tsiduhu na tauna guda uku, na sa namijin goro na tauna, wallahi na karanta abin da zan karanta, wallahi sai ya mutu. Na gaya muku, in ma mutum ya fito da kuɗin kansa, in ma bai fito ba kansa, na rantse da girman Allah ba isa ba. Na rantse da Allah, duk duniyar nan ba wanda ya san kashe mutum. Da ku nan gurin da Allah, kan ma mutum ya zizinin bata ma dalla, ku nan gurin da Allah. Billahi la'azimu, na rantse da Allah ya ba za ka sa kai ɗauki ka gaba wannan gurin. Ina sane da ku duk gaba ɗaya, wallahi ba wanda zan ƙyale, ko me za a yi.
To, yallaɓai, an dawo kenan.
Wallahi na dawo, Zulaihat.
You are welcome.
Thank you.
To ya aka ne zan wuce?
Ban gane za ki wuce ba, na ga kin ci kwalliya.
Gurin aiki na zan je mana.
To kin shirya mun breakfast ɗina da ɗan abin da za mu ci?
Ban yi breakfast ba, because ƙawata Baraka zan je in karɓa a gurin aiki. Kwana ta a gurin, ya kamata a ce yanzu na je.
Zulaihat, wani irin sauri? Jiya fa a wajen aiki kika kwana. Kuma yanzu at the same time da safe kice zaki je ki anshi aiki wata aikin wata wanda ba naki ba, kuma in kin tafi na san ba za ki dawo ba sai gobe. Ya kike mun haka ne dan Allah dan Annabi?
Wai kai baka tashi ci min mutunci sai lokacin da zan tafi aiki na. Ina mutunta aikin kai. Dalilin da yasa zan je, ita ma tana karɓar min aiki na. Shi yasa ni ma zan je in karɓa mata. Me a ciki? Yanzu kai ba daga night ka dawo ba? Ko na taɓa tuhumar ka akan aikin ka?
Okay, haka kika ce? Na ji ba tuhuma ta kika ba. Ai kuma ba ce muke ne karin ma ki je ki anshi whoever, duk wacce zaki ansa ban hana ki ba. Amma ya kamata ki bani time ɗina. Kin fita da dare, na fita da dare, duk ba mu kwana a gidan ba. Kuma kin dawo da safe kin shirya kin yi wanka, ke kin yi breakfast zaki fita, ni kuma baki dafa mun komai ba. Yaron nan Haidar baki dafa masa komai wanda zai ci ba. Me kike tunani?
Gaskiya nake gaya maka.
Ni zan anshi abin a girkin abincin da ke zaki dafa mana. Bacin aikin da zaki je ki ba naki ba ne. Naki fa na dare ne, ba na safe ba. Kuma kina expect ni yanzu na da daga aiki ina jin yunwa ciki na in je in dafa mana abinci da ni da ɗana. Listen to me, it can be possible. Shikenan na ji, mu bar ma zancen abincin. Ni yanzu ina da interest na rayuwar aure na da ke.
Rayuwar aure.
Ah, of course.
Sorry to say, gaskiya sai dai ina dawo. Not now.
Duniya, duniya, duniya ce. A duniya, duniya, duniya ce. A duniya.
Kai, kai, da kai na kake? Wannan fuskar taka ba ta yi kama da wanda ya kwana cikin gidan nan ba. Kai, kai, Hajar, magana ke maka ba. Eh? What? Me yake faruwa? Something is wrong. Something is wrong in this house. And I have to take a legal action on it. Ba zai yi in bari ba. Haidar! Haidar! Ka zo ka buɗe min ƙofar. Haidar! Haidar! Haidar!
Ya aka yi ne?
Ina mai gida?
Bana baro!
Ya haka yaron lamma?
Mai gida, akwai matsala, kwana ne a zaune.
Matsala kuma? To hawan ji.
To. Kuɗin belin babata malam ya bani, aka shiga cikin ɗakin aka ɗauke. Na nema kan ban gani ba. Mai gida, babata ce tana police station an kulle ta. Tsawon sati guda kenan ana ta turka-turka. Yanzu ma sun ɗauki daga police station ɗin sun canja mata police station. Can wancan da ganin wannan ya fi wannan wanda suka mai da ita.
Baba ka kama?
Wallahi matan malam tana can.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan police station ne?
Ni kaina ban san police station ɗin ba. Can wajen gari ne.
Ina zuwa.
Na kira ka, na kira ka fa ban same ka ba.
Ai ba za ka samu ba. Wasu 'yan abubuwa ne suka taso. Wallahi dole sai na shiga duhu. Kuma in ba duhun na shiga ba, akwai matsala ne yaran malam.
Gaskiya ne.
Allah ya taimake ka.
Ah, kana baro, kana baro, ka san ƙwallo, kana baro.
Eh, ni ne. Eh, ka ci ka hana ci ba. Allah ya ƙara girma.
Ah, to me ke faruwa?
Eh, wallahi wallahi babata aka kama.
Eh, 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 eh.
Mahaifiyata wai aka kama.
Ka je ka duba wani station ne.
Ranka shi daɗe, ka san wayannan gwangwanayen mutanen.
Ka je ka duba wani station ne. Ka yi min text message.
To godiya nake ranka shi daɗe. To bari in turo maka text ɗin da sunan da komai da station ɗin da komai da komai ko ranka shi daɗe. Na gode, in Allah yadda sai ka yi gwamna.
Woman leader ta zo ta same ka akan wata buƙata tamu?
Eh wallahi honorable, ai na gaya mata babu matsala in Allah yadda ƙuri'a haka haka ranka shi daɗe.
To.
Amin, na gode ranka shi daɗe. To ka san me za mu yi yanzu? Yanzu zuwa za mu nemo wani police station ne, ka nemo lambar wanda IPO ɗin kes ɗin, sannan ka nemo lambar shi complainer ɗin wanda ya karanta.
Eh, wanda ya faru, eh.
Eh, maza maza ka je ka gama ka dama.
Lalle ko malam in ya ji wannan dole in kula da kai. Nake gaya ma sai ka gagari kowa, kamar inda ka gagara.
A duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne, a duniya ne.
Yalla bai sannu, me za a kawo maka?
Sannu.
Yawa.
Shawarma za a kawo mun sai ruwa.
Ah, okay. Bai ga abin da kace a kawo maka.
Thank you.
Sanda zuwa Hajiya, me za a kawo miki?
Ruwa za a kawo.
Ruwa kawai.
Sannu. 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 Haba 'yan mata, ina ta miki magana.
Kin min shiru?
‘Yan mata a dangare. Amma dai bisa dukkan alamu ke baƙuwa ce a nan ko? In ba haka ba ya za a yi mutum ya zo guri irin wannan ya odar ruwa kawai?
Hakan abun mamaki ne a gare ku Kanawa kenan?
A ko da kawai dai abin ya ban mamaki ne.
Kawai zaman gida ne da rashin sanin kowa a gari shi yasa ma na fito shan iska.
Kaɗaici kuma? Ba damuwa, a wace area ma kike zaune ne?
Ina Nasarawa GRA ne, ina tare da sista ta. Ka san gurin suna da ƙarancin mutane, shi yasa na fito kawai in zo in sha iska.
Haka ne. Gaskiya ne. Amma in ba damuwa, why shouldn't I keep you company? Kin ga shikenan kin huta da kaɗaici. Kin samu abokin hira.
Anya ko za ka iya? Ka san fa Bahaushe ya ce riƙon mahaukaci fa sai sarki.
Ni kuma ban ga alamun hakan ba nan.
Haka dai ka ce.
Wai jajaya na ga sai ɓaɓɓata rai kake, me yake faruwa ne?
Kai da Allah ba da ku muka je ba kana maganan me ya faru. Umar, ka gane gayan nan dan basi?
Dan basi me ma dan basin?
Wannan gayan kifi ne.
Me ma?
Wai mun kai kayan karuwa wajen Kana Baro. Kayan fa ba na sigiri ba ne ba fa, kaga yaran da suka kawo su. Kaya ne fresh masu kyau ba na takaka ba. Kayan karuwa kawai gayan nan yana kallon Kana Baro sai ya ɗaga masa shayi na wai amai zan yi. To wallahi Umar sai na tunkuɗe ɗan basi duk inda muka haɗu da shi. Wai Umar, wai shi gayan nan ma ba harkan medicine yake ba. Me ya kawo shi cikin 'yan takaka? Kai gayan nan fa da yayansa aka sani a wahala fa. Wallahi da yayansa aka sani a wahala.
Wai dama wannan shine dan basin?
Alias.
Jajaye.
Ka ce Umar ya san inda za a batar da su. A yi ta da wuri ni ma in samu abin da zan sa.
Haka ne. Umar, ya magana da muka yi da kai?
Normal ne, ana san da za ka kai su.
To me muke jira, mu je mana.
Bayan nan kuma babu abin da kake ji?
Eh, sai amai sama-sama nake yi, sannan kuma sai ciwon ciki haka.
Okay. To shi kenan, ba matsala.
Sista, ana kiran ki a waya.
Ina zuwa. Rabu da shi da Allah.
Ba na son jira fa. Na daɗe ina gindin motarka. Tun ɗazu.
Kai tsaya da kuma. A wani gaye can. Ungo addan nan kana zuwa falla mai ita ɗauke wai. Hai what get up! Ba san ɗan ba. Ka yi jan wuya ka huta.
Ya kai.
Wallahi oga mun fito san ɗa ne.
A kun dai fito yawon Musa dai.
Sai oga.
Jajaye.
Sai oga. Wallahi mai gida ka yi jan wuya ka huta. Biya nake wata mun samu kuɗin mashin drop za mu tara zo mu ware.
Kai, 1000 ka ba mu fa.
Kai to nawa ya bayar? Kilo ɗaya ce.
To ai na ga iya ne ɗazun kawai baka ba.
Ai ba kai da ka kusan ɓallo mana ruwa kana baro ne fa.
Ba ma sai na gaya ma waye ba, da baka sake sha'awar sarar wanda ƙarfe ba wallahi.
Sai dai kawai mu wuce. Allah ya cuce.
Allah mu je ka ban mana addan mu.
Asibiti.
Eh, me kake kallo ne Alias wai?
Ni ba ka gani kaga ba.
Ai da Allah kakka yarfa mu. Allah dai da kallon sa kakka yarfa mu. A ga wancan makawan.
Eh. Ta ba shi 500 fa.
Rabin zugun ya bashi, ita kuma zugun ɗaya ta bashi. Mintin mu nawa a nan wajen? Dududu a nan ba mu fi minti 10 ba ko 20, amma kalli nawa ya samu daga zuwan mu nan wajen. Banda barar da ba mu gani ba, yanzu 15 ce fa, kilo 1.5. In ka lissafa kilo 1.5, a bar shi a wata guda ɗaya, nawa kenan?
Kuma ka san eh
10,000.
Dubu ka kai da Allah ka daina shan tiramol.
haba ya kai kusan miliyan 2 fa idan ka lissafa a lissafi. Kuma ka san me zai baka mamaki? Ni fa tun ina yaro nake wucewa nake ganin bawan Allah nan yana bara a wajen nan.
To ruwa sai an bashi, abinci ba siya yake ba, kawo mar ake.
Eh,
Shi yake tara kuɗin a jikinsa.
Allah zai cap.
Naji, Alias, abin da za a yi, da ƙaƙe ya kamata mu yi wa wancan tsohon.
A bi shi kenan.
Gaskiya dai ina tunanin kawai mu mai da ƙaƙe. Eh, amma dai kun san menene?
A jaje.
Ni na ɗan fata nan area, eh, ku kuma sababbin kaya ne. In kuka je ba za a kawo abin da har ballin ba zai tashi ba.
Gaskiya ne. Yanzu kenan mu bari ya tashi sai mu bayan sa kenan ko?
Kai kaɗai za ka bi shi, kada mun magana ku bi, kai kaɗai za ka bi shi. Kai, tashi ka bi shi.
Sannan ki da zuwa.
Sannunka.
Kai, to ai da yadda kike a hoto da yake kike a zahiri duk ɗaya ne. Ke ƙarshe ma kin fi kyau a zahiri akan a hoto.
Kai fa ka cika barkwanci da yawa.
Gaskiya na faɗa, ba barkwanci ba ne.
To na gode.
Me za a kawo miki?
Ko lemu ma haka? It's okay.
A'a. Me kifi? Da Allah bismillah.
Sana Alhaji.
Yawa, da Allah ki kawo, akwai kifi ko?
Eh, akwai.
To a kawo mana.
To guda ɗaya ko biyu?
Eh, guda ɗaya.
Ok.
Kai, sweetheart. Kin yi kyau.
Na gode.
Da Allah ki sa mai lemo ya kawo mana. Yawwa. Okay. Yawwa, saura lemon ko? Sweetheart. Sweetheart.
Kaga gidan makawan nan ba.
Kai. Anya ko kun tabbatar mutumin nan makaho ne kuwa?
Tale-tale ma makaho ne, amma fa gaskiya ne.
Kuma da kuɗin a hannunsa kun tabbatar?
Akwai kuɗi, mun lissafa mun gani.
A kwance yake a kansu. A ga aiki za a fara yanzu kenan ko?
Waye?
Mafi yawa mukan ji labarin Bitcoin, Ethereum, Tron da sauransu, ko kuma a dunkule a ce mana cryptocurrency. Wai shin menene cryptocurrency ɗin nan ne? Cryptocurrency kuɗi ne masu hauhawa a kodayaushe, waɗanda aka kira su da secured digital currency. A taƙaice dai kawai banki ne na yanar gizo mai suna wallet. Daga ciki kuwa sun haɗa da Bitcoin, Ethereum, CMDX da dai sauransu. Shin ko ka san cewa siyan cryptocurrency ya fi aje kuɗi a account? Kai tsaye kuma a koda yaushe cryptocurrency hauhawa suke. Yanzu zaka siyi coins, yanzu ya ƙara daraja. Kuma yanzu ka saida shi ka ninka kuɗinka. Ko ka san cewa a minti ɗaya naira 30,000 na cryptocurrency za su iya komawa 60,000? Ina masu neman sana'a, to ga fa dama ta samu. Ke har ma waɗanda ke da sana'ar, kar ku sake ku bari ta wuce ku. Ku sai cryptocurrency kamar Bitcoin, Ethereum ko CMDX ku aje a wallet ɗinku ta cryptocurrency. Kai tsaye ƙara daraja suke. Da zarar ka ga damar saidawa, sai ka siyar ka ci riba. To amma shin wai ta ake sayan cryptocurrency ɗin nan? Ina ake ajiye shi kuma ina ake saida shi? Kana son sanin yadda zaka fara? Ka iya sannan har ka ƙware a kasuwancin cryptocurrency? Kai tsaye an ta YouTube ka yi searching ɗin Abdul Tech and
Wannan aikin naki kin ga za a sai kare.
To.
Za a sai kura.
To.
Ina biri mai jin baya.
Ta yaya zan ji kunyar abin da Allah subhanahu wataala ya halatta shi?
Idan kana so mu zauna lafiya ni da kai, dan arzikin nan da maza ke yi, ka je ka nema.
Tun safe malam suke ganawa da manyan aljanun Afirka.
Wa'annan ku kuke jawo masu cosmetic asara.
A wannan gidan zaki fara cinye ɓauna.
Jahannama tana da ragama guda 70,000 a cikinta.
Ni wallahi yunwa nake ji.
Da Allah ɗauko cokali ki ringa tsakura ta ki ci. Sai dai Allah ya jarabce ni da bala'i da masifa na talauci.
Dukkan na lallaba yaran nan malam ya barci.
Kawu, duk inda ka ji yanzu a cikin matsala ake.
Ba fa lalle ba ne ta sake ba mu bashin nan.
Zance fa ake na abin da za a samu a sa a baki, amma kina zancen hoda.
To ai shinkafa ita kuke take wahalar da ku.
Kwanan masara, kwanan masaran me?
Malam Tanko, idan na taimaka maka ni kuma cutuwa zan. To uwata ce ke zan miki wata ta'aziyya.
Al'umma suna buƙatar taimako, taimako kuma ba na wasa ba.
Shinkafar da hajji ne ake mata a wannan zamanin.
Ga ki haƙuri, inda na gama zan siya miki kayan kwalliya.
Ka ga alamun wasa a fuskata ne?
Har sai na zauna ka girma tukunna zaka siya min kayan kwalliya ina haka?
Gidan malam mai ɓauna nake tambaya.
Da miliyan 5 ɗin nan